Na'am, a'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiyanmu ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu damar ganin wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta Alhamis, 25 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan 4 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam in saha 2024. A wannan karatu da muke yi a wannan littafi na Li'annaka Allah Ar-Rihlatu ila Sama'i Sabi'a, littafin da yake tattaro zukatanmu zuwa ga fahimta da komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a haƙiƙaninsa. Idan ban manta ba, muna cikin bayani akan sunan Allah Maɗaukakin Sarki Alwakilu, ma'ana abin dogara, wanda ake dogaro zuwa gare shi, wanda baka da wani abin dogaro in ba shi ba, subhanahu wa ta'ala. A jiya malam ya kawo mana gabar da muka karanta, wadda yake nuna maka cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ke da iko, shi ke da mallakar abin da ke cikin sammai da ma abin da ke cikin ƙasai duka. Duk abin da ke sama da duk abin da ke ƙasa da abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa, dukan sun mallakar Allah subhanahu wa ta'ala ne. To zaman su mallakar Allah subhanahu wa ta'ala, sai malam yake cewa idan ka dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, to duk wani abu wanda zai zo ya same ka, ko rashin lafiya ne ko wani abu ne dai daban, to tun da dama mamallakinsa shine Allah, kuma shine abin da ka dogara zuwa gare shi, shi Allah subhanahu wa ta'ala shine mamallakin waɗannan abubuwa, kuma shi ka dogara gare shi. Don haka take yanke zai magance maka waɗannan abubuwa da suka zo suka same ka. Ya ba mu misali, yake cewa kana da damuwa da baƙin ciki, shin ashe ba Ubangiji subhanahu wata'ala shine ubangijin wannan baƙin cikin ba? Shakka babu shine. Kana fama da rashin lafiya, ashe subhanahu wata'ala ba shine mamallakin wannan rashin lafiyar ba? To tabbas shine, ko shakku babu. To in dai Allah subhanahu wata'ala ka yi imani da shi cewa shi ne mahaliccin wannan rashin lafiya taka, shi ne mahaliccin wannan damuwa taka, to lallai tabbas tabbaci haƙiƙa idan ka dogara zuwa gare shi, to zai yaye maka dukkan wani abu da ya zamo damuwa gare ka. Zai yaye maka wannan abun da kake ganin shi ne ya zamo takurawa gare ka. Kamar yadda Allah yake cewa, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shine mahaliccin dukkan komai, kuma wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma shi ya isa zama wakili, ya isa zama abin dogaro ga dukkan komai da komai. Malam ya ce kada ka manta da addu'a ko da kalmomin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mun yi magana akan ma'anar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ce ma'anarsa shine laisa lana illallah, ba mu da kowa sai Allah. Sannan huwa ni'mal wakil, kuma madalla shine madogara da ake madalla da ita, da ake cewa madalla da wannan madogara.
Madalla da wannan madogara da ake cewa. Don haka sai malam ya ce mana, ka sani wa laisa hunaka wakilun a'zamu minhu. Falaisa hunaka wakilun a'zamu minhu. Baka da wani abin dogara, baka da wani madogara a'zamu minhu da tafi dogaro zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa arja minhu, baka da kuma wata madogara da kake saka tsananin ƙamnar samun abin da kake buƙata minhu kamar shi Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shi ne mafi girma. Sai malam ya ce mana, ihdar, ma'ana ka tsorata, ka yi sauna, ka kiyaya, ihdar, ka kiyayi, ihdar an tattakhidha wakilan ghairahu. Malam ya ce, ka kiyayi, ka riƙi wani madogara wanda ba shi ba subhanahu wa ta'ala. Ihdar an taltaji'a ila siwahu, ka kiyayi, ka fake bayan wani wanda ba shi ba subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce, idan dai har ka dogara ga wani wanda ba shi ba, ko ka laɓe bayan wani wanda ba shi ba, to ka sani saufa yusibukal wahanu, da sannu rauni zai same ka, da sannu za ka kasa, saufa taghzukal waswas, da sannu waswasi zai auri zuciyarka, zai yaƙe ka, saboda ka dogara ga wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Saufa ya ta'allaƙu qalbaka bi shu'abid dunya, da sannu ko zuciyarka za ta ratayu bi shu'abid dunya, da tarkacen duniya, da yanki abubuwa daban-daban na duniya. Ko ina ka dogara da can, ka dogara da can, ka dogara da can, madadin ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Malam ce mana Allah Maɗaukakin sarki yana cewa la tattakhidhu, alla tattakhidhu min duni wakila. Allah yana mana gargaɗi, yana cewa Allah tattakhidhu min duni wakila, kada ku riƙi wani majibinci wanda ba ni ba. Ya haruma alaika an tabhatha an ghairihi wa huwa al-mawjud. Ya haramta gare ka an tabhatha an ghairihi, ka zo kana bincike kana neman wani abu da zaka dogara gare shi, wa huwa al-mawjudu, kuma gashi Allah subhanahu wata'ala samamme ne gaya, amma ka bar shi ka je kana neman wani da zaka je ka dogara da shi. Ya haramta gare ka wannan. An tattakila ala ghairihi wa huwa al-hayy, karataya, ka jingina, ka dogara ala gairihi akan wani wanda ba Allah ba, wa huwa al-hayy, kuma alhali Allah madaukakin sarki yana raye, wannan kam ya haramta gare ka. An taltaja ila ghairihi wa huwa al-muqit, ka zo taltaja ka laɓe bayan wani, alhali gashi shine mai kamawa, shine mai saki, shine mai rayarwa, shine mai kuma ba da abin da kake nema. To ka sake shi ka je ka kama wani, lallai haƙiƙa ka yi babban kuskure, ka yi babban abin da ake ce ma ka saki sa ka kama tozo, ka saki reshe ka kama ganye. Idan ka saki Allah ka kama wani Allah, to lallai haƙiƙa idan ana neman shugaban taɓaɓɓu da an zo gare ka an ƙare. Don taɓewa ce ga Allah subhanahu wata'ala ka sake shi ka je ka kama wani wanda ba shi ba. Lallai tabbas wannan taɓewa ce, lallai tabbas wannan hasara ce. Don haka Allah subhanahu wata'ala shi kawai ake riƙa ya zamo wakil. Allah tattakhidu min duni wakila, haka Allah ya ce, kada a riƙi wani ya zamo wakili ba alhali ga Allah subhanahu wata'ala. Wali'annahu sami'un alimun, Malam ce saboda zaman Allah sami'un, mai ji, alimun, mai gani, saboda zaman shi haka, ta tawakkal alaihi, ka dogara gare shi. Fa sawfa yasma'u kulla shay'in yaduru fil khafa. Haƙiƙa zai ji maka duk wani abu da yake zagaye maka a cikin duhu, duk wani abu da yake zagaye gefenka, to in dai ka dogara gare shi, to zai ji maka wannan abun ya kuma hana wannan abun ya zo ya same ka. Wa ya'lamu kulla amrin haka fi dhalam, ya kuma yana sane kuma zai san duk wani al'amari wanda yake lallaɓowa da niyyar ya cutar da kai a cikin duhu, in dai ka dogara da shi, saboda zaman su sami'un alimun, zai ji wannan abu kuma zai ga wannan abu, zai san da wannan abu kuma zai kare ka daga wannan abu. Kaifa tatawakkal ala ghairihi? Malam ya ce, ta yaya za ka dogara ga wani wanda ba shi Allah subhanahu wa ta'ala ba? Alhali wa gairuhu la yumkinuhu ay yasma'a dhalika aw ya'lamu dhalika. Wani nashi wanda ba shi ba, bai yiwa gare shi ya san wannan. Ma'ana, wannan abu da zai iya zuwa ya cutar da kai a cikin duhu, wanda Allah Maɗaukakin sarki kaɗai zai san da shi, wanda Allah Maɗaukaki kaɗai zai san da takinsa, zai ji zuwansa. To ta yaya za ka je ka dogara ga wani wanda shi ko ba zai ji maka wannan ba? Ta yaya za ka je ka dogara da wani wanda ba zai san da abin da zai lallaɓo ya cutar da kai ba? Shi kan shi bai san mai zai zo ya cutar da shi ba, da zai kare kanshi daga gare shi, balantana ya san abin da zai cutar da waninsa, ko ya ci ya ba wannan nashi kariya game da wannan abu. Bai san da wannan ba. So saboda me zaka dogara ga wani wannan? Allah maɗaukin sarki yana cewa wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, innahu huwa sami'ul alim. Domin lallai shi Allah Maɗaukakin sarki sami'un ne, mai ji ne, alimun ne, masani ne. To ka dogara gare shi domin shi ne as-sami'u kuma shi ne al'alimu. Malam ya ce, hadha adh-dhalimu alladhi yu'dhika, wancan azzalimin da zai cutar da kai, inna ma huwa makhluqun li hadha ar-rabb alladhi yahmika. Allahu akbar. Shi wancan azzalimin da yake ƙoƙarin ya zo ya cutar da kai, ka sani fa halitta ne, shi ma halitta ne ga wannan ubangijin alladhi yahmika, wanda yake baka kariya. Ma'ana wanda idan ka dogara gare shi zai baka kariya. To wancan azzalumin da yake ƙoƙarin ya zo ya cutar da kai, ya zo ya zalunce ka, to halitta ne fa ga shi wannan ubangijin subhanahu wa ta'ala. Don haka fatawakkal alaihi, ka dogara gare shi subhanahu wa ta'ala, ya ruddu subhanahu azahu. Maɗaukakin sarki zai mayar da wannan cutar tashi da ya zo da niyyar ya nuface ka da ita, Ubangiji zai tunkuɗe ta ya maida masa da abusa. Wa qul bi kulli izzatin, ce ka faɗi wannan da cikakken izza, da kowace irin izza, kana cewa inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha. Kana faɗar wannan kana cewa inni tawakkaltu ala Allah, lallai ni na dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, rabbi Ubangijina, wa rabbakum wa rabbikum kuma Ubangijinku, ma min dabbatin, babu wata dabba, babu wani halitta. Dama addabba shine allazi yadubbu ala al-ard, abin da yake tafiya a doron ƙasa shine dabba. An gane? Don haka hatta mutum ya shiga ciki. Shi ma min dabbatin, babu wata dabba, babu wata halitta, illa huwa akhidun bi nasiyatiha. Face Allah Maɗaukakin sarki shi ke riƙe da ƙwaƙwalwarta. Face Allah Maɗaukakin sarki shi ke riƙe da maɗigarta. Ma'ana face Allah subhanahu wata'ala shi ke riƙe da Rayuwar ita wannan dabbar da take tafiya a doron ƙasa, kowace irin dabba ce. Don haka Ubangiji Subhanahu Ta'ala, idan ka dogara gare shi, duk wani abu da zai zo da sunan ya cutar da kai, to haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki zai baka kariya, Allah Maɗaukakin Sarki zai baka tsaro, Allah Maɗaukakin Sarki zai kiyaye ka, zai kare ka, zai tsare ka daga duk cutarwa abin da ke cutarwa, matuƙar ka dogara gare shi subhanahu wa ta'ala. Ya ce, idza kana shaitanu wa huwa dhul junud wal asakir, idan dai shaiɗan, ash-shaitan, idan dai shaiɗan la'anahu Allah, wanda yake ma'abuci aljunud, rundunoni, wal asakir, da sojoji, ma'ana yara da yake commanding, da yake turawa zuwa ga aikace-aikacen shi na muni, na cutarwa ga mutane. To in dai shaiɗan da yake da wannan, wal quwwata allati a'tahu Allahu iyyaha, da kuma ƙarfin da yake da shi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, alal waswasati, akan sanya wa mutane waswasi, wat takhawifi, da tsoratar da mutane, bal wattalabbus, da cakuɗa lamarin mutane, wa gairi zalika, da wani wannan. In dai duka shaiɗan da ke da wannan, la yastati'u tawassul ila al-mutawakkil, bai da ikon da zai iya cutarwa, ya sadu ya jefa waɗannan miyagun abubuwa nashi ga waɗanda suke masu tawakkali, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya hakaito mana yake cewa, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shaiɗan laysa lahu sultanun, bai da iko, ala alladhina amanu, ga waɗanda suke masu imani, kuma wa ala rabbihim yatawakkaluna, waɗanda ya zamo ga ubangijinsu suka dogara. Idan dai shaiɗan mai wannan rundunar, mai wannan ikon, mai wannan ƙarfin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, Allah da kanshi ya ambaci cewa bai da iko akan masu imani da suke da dogaro ga Allah Maɗaukakin Sarki, to fa kaifa bi mudirin fil amali? To ina ko wani shugaba da kake da shi a gurin aiki da bai kai ƙarfin wancan shaiɗanin ba, da za a ce zai iya cutarwa zuwa gare ka? Au jari su'in, ko wani mummunan maƙwabci. Idan dai shaiɗan da ke da waɗancan rundunoni manya-manya, Allah Maɗaukakin Sarki ya katangance shi ga iya samun iko ga masu imani, masu dogaro ga Allah Maɗaukakin Sarki, to ina ga wani mudir, ma'ana wani shugaba da kake da shi a gurin aiki, ya ce zai cutar da kai, ko ya samu damar da zai ma iya cutar da kai, alhali ga ka dogara ga Allah, ko wani mummunan maƙwabci, jarin su'in, mummunan maƙwabci da ke nufin ya cutar da kai, kai da ka dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, ta ya yake iya samun damar da zai zo ya cutar da kai? Au amirin au wazirin, ko wani shugaba ko wani waziri da ke da niyyar ya cutar da kai, alhali ga ka dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Idan dai Allah Maɗaukakin Sarki ya kare masu imani, ya kare muminai masu dogaro ga Allah Maɗaukakin Sarki, in dai subhanahu wata'ala ya kare su daga sharri da makida da makirci irin na shaiɗan, to ina ga wani wanda ba shaiɗan ɗin ba, shi kuma zai ce yanzu ya ƙulla ɗamarar niyyar cutar da kai, ko yanzu ya ƙulla ɗamarar jifar ka da miyagun abubuwa. Idan ka dogara da Allah Maɗaukakin Sarki, ina zai samu wannan? Malam ya ce, tazakkar, ka tuna da Allah yake cewa, wa man yatawakkala ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, fa huwa hasbuhu, haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya isan masa. Ya ce ka sani, lan tahtaja ahadan abadan idza wathiqta bihi.
Wa tawakkalta alaihi wa ja'altahu huwa al-mu'inu laka fi shu'unika. Yace ka sani, lan tahtaja ahadan, baka da buƙatar wani abadan kuma har abada, idza wathiqta bihi, in dai ka yadda da Allah maɗaukakin sarki, wa tawakkalta alaihi, kuma kai ka dogara gare shi subhanahu wata'ala, wa ja'altahu huwa al-mu'inu laka, in kuma ka sanya shi shine mai taimako gare ka, fi shu'unika, a cikin lamuranka gaba ɗaya, a cikin sha'anonanka duka, ka sanya shi subhanahu wata'ala shi kaɗai ne abin dogaro gare ka, shi ne ka dogara da shi, shi ne ka yadda da shi, shi ne ka yadda zai tsaya maka, shi ne ka aminta da shi. To in dai har lallai tabbas haƙiƙa ka yadda da shi ɗin nan, in dai lallai tabbas haƙiƙa ka dogara zuwa gare shi ɗin nan, to ka sani baka da buƙata zuwa ga wani ɗaya, baka da buƙata zuwa ga kowa. Don me? Domin ka tattara kayanka ka miƙa su zuwa ga wanda idan an dogara gare shi abubuwa ba su lalacewa. Ka miƙa kayanka zuwa ga wanda idan an shimfiɗa masa buƙatu shi kaɗai, to biyan su mai sauƙi ne gare shi, shine Allah subhanahu wata'ala. Lallai haƙiƙa Allah shine abin dogaro, shi kawai ake dogaro gare shi. Huwa hasbuka, ya isar maka, wa kafika, ya ishe ka, Wa radda su'a anka, kuma yana juyar da mugun abu daga gare ka. Duk abin da sai su da sunan na cutarwa, lallai matuƙar ka dogara gare shi, to tabbas duk abin da zai cutar da kai, subhanahu wata'ala zai kore maka shi, subhanahu wata'ala zai tunkuɗe maka shi, subhanahu wata'ala zai hana abin zuwa gare ka. Saboda me? Saboda ka dogara gare shi subhanahu wata'ala. Don haka fattakhidhu wakilan, lallai ka riƙi Allah maɗaukakin sarki a matsayin abin dogaro. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka riƙe wannan kowane lokaci, ka riƙe wannan. Anta illam tahutka ri'ayatullahi min kulli janibin halakta. Shi ai kai ɗin nan, illam tahutka ri'ayatullahi, idan kiyayewar Allah bata kewaye ka ba, an gane? Idan kiyayewar Allah maɗaukakin sarki bata kewaye ka ba, min kulli janibin, daga kowane ɓarayi, daga kowane ɓangare, in dai kiyayewar Allah maɗaukakin sarki bata kare ka ba, bata zagaye ka ba, Malam ya ce to halakta, tabbas ka ma halaka, ba wai za ka halaka ba, ka halaka, sunanka halakakke, ma damar kiyayewar Allah maɗaukakin sarki bata zagaye ka ba. Amma me yasa baka halakan ba? Saboda kiyayewar Allah ɗin da take zagaye da kai. Don haka ka dogara gare shi, sai ya ƙara kiyaye ka subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce, alhayatu, rayuwar duniya, masra'atun mal'iyatun aw mali'atun bil amrad. Ya ce wata gona ce da take cike da nau'uka na rashin lafiyoyi, wal at'ab, da kuma gajiyoyi, wal ashbah, wal khatat, wal mu'amarat, da kunci da baibayi na abubuwa daban-daban da nau'uka na damuwoyi. Duniya haka take. Don haka wa biduni da ayatin lahi, ba tare da kiyayewar Allah ba, su satabtal'aka hadhihi al-afa'i, wa'ancan abubuwan masu faɗowa duka za su zo su rikirkita ka, su halaka ka, su ya galgala ka, su yi ɗaiɗai da kai. Saboda me? Saboda duniyar cike take da su, kuma abin da ke maganin su shine kiyayewar Allah maɗaukakin sarki. To kai ko idan ka yi watsi da kiyayewar Allah maɗaukakin sarki, to lallai tabbas Allah maɗaukakin sarki zai ƙyale ka, waɗancan abubuwa kuma lallai tabbas za su raunana ka. Malam ya ce, la ukhawwifuka, ba wai tsoratar da kai nake yi ba. Hadhihi alhaqiqa, wannan da nake faɗa ma ita ce haƙiƙanin gaskiya ƙwara guda tilo. Ƙul, ka ce, ya rabbi, ya Ubangiji, tawakkaltu alaika, na dogara gare ka. Haka kawai Allah yake buƙata, ka ce ya Ubangiji na dogara gare ka. Amma in ba haka ba, to waɗancan fa haƙiƙa ne. Ba wai malam na tsoratar da kai ba ne, ba wai malam na tsoratar da mu duniya, a'a, yana faɗa maka abin da yake haƙiƙanin duniya, kuma da haƙiƙanin abin da ke tafiya. Lallai komai in dai ba tare da kiyayewar Allah ba, to lallai haƙiƙatan zai lalace, zai ɗaiɗaice, zai kuma yi fata-fata, abin nan ba zai je ko ina ba. Malam ya ce, ka ce, ya Allah, na dogara gare ka. Sai malam ya ce, hal qulta ha bi qalbika? Shin ka faɗi wannan kalmar ta cewa na dogara ga Allah da zuciyarka? In dai ka faɗi haka, to al'ana ibtasim. Ya ce, to yanzu kan yi murmushi. Eh? Don me? Kullu tilkal afa'i intahat. Shi saboda in dai har ka faɗi cewa ka dogara ga Allah kuma hakikatan zuciyarka ta yarda da dogara ga Allah nan, ta ce to ita murmushi. Don me? Domin duk waɗancan halakakkun abubuwan sun ƙare. Mana duk waɗancan abubuwan masu iya faɗowa su halaka ka, su ɗaiɗaita rayuwarka, su ya galgala ta, to sun ƙare. Matuƙar ka dogara da Allah to sun ƙare. Allah ya sa mun fahimta. Malam ya ce, ashiya'un tuhaddiduka, abubuwan da za su zo suna ƙoƙarin su tsoratar da kai, su firgitar da kai, su saka cikin tashin hankali. Sai ya ce, wannan gaba wani ɗan subtitle ne. Sai yake cewa mi, idza kharajta min albayti, idan ka fita daga gida, yantaziruka fil kharij, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana nan jiran ka a waje. Eh? An gane? Ko ba ya ce Ubangijinka ba, a'a, yana nufin yantaziruka fil kharij, yana jiran ka a waje. Menene? Hadithun alimun yaqa'u laka. Wani abu da zai faru da kai mai raɗaɗi da yake jiran ka fito ya afka maka. Aw habbati hawa'in tumriduka, koko wani tasowar iska da za ta jefar da kai cikin rashin lafiya. Aw hafratin, ko wani rami ta ka'u fiha da zaka iya fadawa cikinsa. Aw shakhsun bazi'un, ko wani mutum mai mummunan hali, yishmituka, yishtimuka amin, da yake jiran ka fito ya zage ka. Aw insanun haqudin, ko wani mutum mai baƙin ciki, ya hasuduka, da yake jiran ka fito ya dora ma hasadarsa, ya fara hasadarka. Aw muwazzafun, ko wani ma'aikaci mu'aqqidun, yat'abuka, wanda yake zaune yana jiran ka zo ya gajiyar da kai, ya wahalar da kai. Aw ba'i'in, ko wani mai sai da kaya, mai saye da sayarwa, wani ɗan kasuwa da yake jiran ka fito, gashashin, mai algushu, mai zaluntar mutane a hajarsa, yana nan yana jiran ka fito, shi kuma yukhassiruka, ya sa ka hasara. Shi lokacin da zaka fita, ire-iren waɗannan abubuwan suna nan suna jiran ka fito, su yi ca a kanka, ko dai mahassadi ya faɗa maka, ko wani rame ka faɗa cikinsa, ko wani mummunan mutum ya zo ya zage ka, ko wani ɗan kasuwa da ke so ya cuce ka, ko wani dai matara kama da wannan. Lokacin da za ka fita, ire-iren waɗannan abun suna nan suna jiran ka. Walakin sai malam ce, qul inda ma takhruj ma awsaka bihi nabiyyukal karim. Lokacin da za ka yi fita, faɗi abin da annabin ka tsira da aminci tabbata a gare shi mai girma ya yi mi ya maka wasiya da shi. Ya ce idan za ka fita ka ce bismillah tawakkaltu, duk ka tunkuɗa waɗancan. Kana faɗar bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, duk ka tunkuɗa waɗancan. Ƙwarai. Bismillah, annabi sallama cewa me wanda ya zai fita gida ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billahi, ya ce to za a ce masa an shiryar da kai, an tsare ka, an kiyaye ka, an baka kariya. Haka zaka je inda zaka je lafiya, ka kuma me, ka kuma dawo lafiya ba tare da mi ba, ba tare da wani abu ya samu galaba a kanka. Ka qul tawakkaltu bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Ruwayar Abi Dawud sai ta zo da sunan da cewa mi, ka ce bismillah Tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhila aw ajhala aw yujhala alayya. Ce ka ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla lokacin da zaka fita. Ka ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla, ya Allah ina neman tsarinka an adilla daga in ɓace, aw udalla ko a ɓatar da ni, aw azilla, ya Allah ina neman tsarinka daga in zame, aw uzalla ko a zamar da ni. Ma'ana in kauce daga hanya madaidaiciya, daga tafarki madaidaici, ko wani ya karkatar da ni. Allah ina neman tsarinka daga wannan. Au azlima, ya Allah ina neman tsarinka daga in yi zalunci idan na fita. Au uzlama ko a zalunce ni, a yi zalunci a kaina. Au ajhala, ya Allah ina neman tsarinka daga in yi jahilci idan na fita. Au yujhala alayya, ko wani jahilin ya yi jahilci a kaina. Ya Allah ina neman tsarinka daga wannan. Allah ina neman tsarinka daga wannan. Malam ya ce idan ka karanta wannan addu'ar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya maka wasiya da ita, ya ce to al'ana ukhruj mustanshiqan at-tawfiqa wat-taysira bi idnillah. Ce kawai kama hanyar ka fita. Ƙwarai kana mai tsaga samun tawfiƙi dacewa daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kana mai samun sauƙaƙawa daga gurin Allah Maɗaukakin sarki da izinin Allah. Kullu tilkal makhawi fala wujuda laha. Ce duk waɗancan abubuwan ban tsoron ba su da guri. Eh, ka yi wannan ka fita, to duk waɗancan abubuwan ban tsoron, kai ba ruwanka da su don ba su da guri gare ka. Wannan addu'a za ka faɗe ta, za ka fita da ƙafa ne ko za ka fita da abun hawa? Ƙwarai. Za ka fita da abun hawa, bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Za ka fita da ƙafa ne, bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. In ka ƙara da wannan la ba'as, ruwaya ce daga ruwaya Abi Dawud, ɗaya daga cikin ruwayoyin hadisi. Allah ya sa mun fahimta. Haka ka dogara ga Allah ka kama hanya ka fita, to ina ruwanka da wani? Shi yasa tun da muka fara magana akan sunan na Allah madaukakin sarki Alwakil, nake cewa kai da ke da Allah ina ruwanka da ka ce wai wani na hasadaka? Kai da ke da Allah ina ruwanka da tunanin wai wani zai jefe ka? Wallahi ya je ya ta yi, ya yi ta jifar Allah na karewa, ya yi ta hasadar Allah na maida masa da abusa, ya yi ta yi duk abin da zai yi ya yi. Saboda mi? Kai wanda yake alhafizu shine mai kariya gare ka, kuma shine alwakilin da ka dogara gare shi. Ka dogara ga Allah, ka riƙe Allah, ka kama Allah. Eh? Ka kama Allah subhanahu wata'ala, ina ruwanka da wani? Ka riƙe Allah subhanahu wata'ala, ina ruwanka da cutar da wani? Ina ruwanka da hassadarsa? Ina ruwanka da jin zafinsa? Ina ruwanka da shige-shigen da zai yi saboda kai? Wallahi ya gama cika files ɗinka da kwairi a gurin aiki, matuƙar ka dogara ga Allah kuma ka riƙe gaskiyarka, kai mai gaskiya ne, wallahi zai gama ne ya gama aikin banza, ba abin da zai faru. Ya je ya ta yi, ina ruwanka da shi? Don haka duk wani abu da zai cutar da kai, kawai ka dogara ga Allah. Ko je na kawai da ke cewa tawakkal ala Allah in kunta aqila, ko tawakkal ala Rahman a wata ruwa, wani lafazin. Wannan baiti ne ba hadisi ba ne. Tawakkal ala Rahman in kunta aqila, ka dogara ga Allah wani bisa wanda ke Ar-Rahman in kunta aqila. Na in dai ka zama mai hankali, in dai kana da hankali, waye abin dogaro? Allah subhanahu ta'ala shine abin dogaro. Tawakkal ala Rahman.
Yace tawakkaltu fi rizqi ala Allah khaliqi. Shi arziki na gaba ɗaya na dogara da shi, yana wurin Allah Maɗaukakin sarki, domin shine khaliqi, domin shine mahalicci na subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mun fahimta. Haka Allah subhanahu wa ta'ala, kakka damar da kanka. Kada ka damar da kanka ko kaɗan. In dai ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Kakka ɗauka akwai wani mai iya cutar da kai. Ai bai yiwa. Ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma sannan ka tunanin wani ya cutar da kai. Allah subhanahu ta'ala zai kare ka. Don mi? Don shi ka dogara gare shi. Annabi Ibrahim, ko je na karanta mana wannan. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam me ya faɗa lokacin da za a jefa shi wuta? Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Sai Allah ya ce wutar ta zamo sanyi mai aminci. Ba a ce ta zamo sanyi kawai ba. Ce kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar mun karanta ce, amma ya kawo mana ce wani zai zo da sunan ya tsoratar da kai, ya firgitar da kai, ya ciratar da kai daga cikin hankalinka, daga cikin hayyacinka. Shuf, ƙyale shi kawai, kira hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shikenan, Allah zai kare ka. An gane? Malam ya ce, fi kulli hinin, a kowane lokaci, wa fi kulli lahzatin, a kowane ƙyaftawa ido, ana a kowane yanayi, tazakkar, ka tuna da cewa hunaka rabbun, kai fa akwai wani Ubangiji, amaraka an tatawakkala alaihi, wanda ya ma umarni da ka dogara gare shi. Kuma ka dinga tuna cewa wa anta tahtajuhu, kana da bukatarsa. La tufarrit fi hadhihi al-fursa. Nace kada ka yi sakaci a wannan dama da aka baka. Kada ka yi sakaci a irin wannan dama da Allah subhanahu wataala ya baka. Kar ka yi sakaci. Kar ka yi sakaci da irin wannan dama da Allah subhanahu wataala ya baka. Allah ya baka dama. Haka damar da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, to ci gajiyar ta, kai amfani da ita. Mecece dama? Ita ce dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki. E, baka da wani opportunity da Allah ya baka da wacce ka dogara gare shi. Don me? Shi ne abin dogaro. Domin shi ake dogara da shi a samu tsira. Wanda duk ya dogara da waninsa sai dai ya halaka. Na sa mun fahimta. Don haka malai ce la tufarrit fi hadhihi al-fursa. Kada ka yi sakaci da wannan dama. Wa hadhihi al-hadiyya, da wannan kyauta da Allah madaukakin sarki ya maka. Wa hadhihi al-miza, da wannan matsayi da Allah madaukakin sarki ya baka. Abadan, har abada ka kai wasa da wannan. Iya tsaura ka kai wasa da wannan ma'anar da dogaro ga Allah madaukakin sarki. Malam ƙarshen bayaninsa ga wannan sunan kenan. Yana faɗa maka cewa fursa ce Allah ya baka da ya ce ka dogara gare shi. Fursa ce. Fursa ce Allah Maɗaukakin sarki ya baka da ya ce maka ka dogara gare shi. Lallai duk karatun nan da muka yi akan sunayen nan na Allah Maɗaukakin sarki, kuma wai har yanzu a ce zuciyarka tana nan da tunanin wani, da tunanin samun kariyar wani, da tunanin taimakon wani, da tunanin iyawar wani, da tunanin azurtawar wani, lalle tabbas ko baka gane inda aka dosa ba. Ga dama Allah Maɗaukakin sarki ya bamu, amfani da ita kawai ya rage mana. Naqul hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu faɗi wannan a baki, mu kuma ƙudurci hakan a zuciya. Zuciyanmu lallai tabbas haƙiƙa ta yadda da cewa ba mu da abin da muka dogara da shi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah shi ne kawai abin dogaro.
Allah shi ake dogaro da shi, ba a dogaro da duk wani abu wanda ba shi ba, subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mun fahimta. Da haka ƙarshe sai malam ya rufe mana da addu'a game da wannan suna. Ya ce, Allahumma ja'alna mutawakkilina alaika. Ya Allah, ka sa mu zama masu dogaro gare ka. Multaji'ina ilaika. Allah, ka sa mu zama masu fakewa zuwa gare ka. Murna bil imani bika. Allah, ka turmuzar da mu da yin imani da kai. Wa ja'al hadha al iman. Allah, ka sanya mana wannan imanin yughassiluna, ya wanke mu min at-ta'alluqi bi kulli ma huwa dunaka ya rab. Allah, ka sa wannan imanin ya wanke mu daga duk daga ratayuwa. Allah, ka sa wannan imani ya wanke mu daga rataya ga duk wani wanda ba kai ba. Ya Allah, ka sa mu zama masu dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah kuma ya sanya wannan Allah ya sanya imani a zukatanmu. Kuma idan ya saka imani a zukatanmu, Allah ka sa imanin ya wanke mana zukatan, ya hana mu dogaro ga duk wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki. Ya hana mu neman buƙatunmu ga duk wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka taimake mu. Nan za mu tsaya insha Allah a ƙarƙashin wannan ƙarshen wannan suna kenan da malam ya kawo, ma'ana bayani a kansa, kuwan ƙarshen bayani akan wannan suna kenan da malam ya kawo na Allah Maɗaukakin sarki alwakil. Lallai in dai mun yi tadabburin abin da muka karanta ƙarƙashin wannan sunan na Allah Maɗaukakin sarki alwakil, to za mu fahimci cewa lallai tabbaci haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne abin dogaro, shi kaɗai ne ake dogara zuwa gare shi, ba a dogaro zuwa ga kowa in ba shi ba. Kan mu manta, mun fara da sunan Allah Maɗaukakin sarki as-samad. A cikin malam ya mana iya duk bayanin da zai mana don ka gane babu wanda ake nufi da biyan buƙata in ba Allah Maɗaukakin sarki. Malam ya kawo mana sunan Allah Maɗaukakin sarki al-Hafiz. Malam ya mana bayani iya bayanin da zai sa ka gano cewa babu wanda yake iya baka kariya in ba Allah Maɗaukakin sarki. Bayan magana akan al-Hafiz, sai malam ya kawo mana al-Latif, ana mai tausayi, shi nuna maka cewa mai babu wani wanda yake tausayi ko wanda zai tausayi gare ka in ba Allah Maɗaukakin sarki. Babu wani mai tausayin da zai ce ya tausaya maka in ba mai ba, in ba da tausayi irin na Allah Maɗaukakin sarki. Na ga bayan sunan Allah Maɗaukakin sarki Al-Latif, sai malam ya kawo mana sunan Allah Ash-Shafi, ma'ana mai warkarwa. Kana cewa lallai babu wanda yake warkar da kai daga damuwa, babu wanda yake warkar da kai daga ciwo, babu wanda yake warkar da kai daga duk wata matsaloli da zaka shiga na rayuwa in ba shi Allah subhanahu wata'ala ɗin nan ba. Shine Al-Hafiz, shine Al-Shafi. Sannan daga ƙarshe yanzu nan mun karanta, malam ya kawo mana sunan Allah madaukakin sarki Al-Wakil, kuma ya muna iya bayanin da yake iya yi don mu gano lallai tabbas babu wanda abin da muke da ya kamata mu dogara da shi in ba Allah subhanahu wata'ala ɗin nan ba. Wannan kenan. Dan haka alhamdulillah, yau muna 25 ga watan Ramadan. Za mu shiga, idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu shiga bayani akan sunan Allah Maɗaukakin sarki a Ashakur, abin godiya. Kuma na ga lallai sunan na magana Ashakur yana da yawa sosai sosai. Za mu gani ya za mu yi mu iya kammala shi, mu gani in muna iya karanta shi a cikin kwana nawa ya rage mana? Kwana 4 ko? 26, 27, 28, 29. Haka nake sa rai. So za mu gani yanda za mu yi mu gani in muna iya kammala shi wannan suna na Allah mai sarki Ashakur, duk da cewa ba shi ba ne ƙarshe. Na shi dai ne suna na shida da malam ya kawo. Bayan shi akwai sunan Allah madaukakin sarki Aljabbar, bayan Ashakur, bayan Aljabbar akwai Alhadi, haka dai gashi dai da malam ya kawo duka. Bayan Alhadi akwai Alghafur. So duka waɗanda duk ya kamata a ce da lokaci zai bamu a ce duka mu karanta su. Na ga suna na ƙarshe da malam ya kawo shine Alƙarib. Sunan Allah madaukakin sarki Alƙarib da yake makusanci kenan.
To amma dai za mu yi abin da ya sauwaƙa insha Allah zuwa kafin Ramadan ya ƙare. Sai mu gani kila idan akwai wata fursa da za mu samu da za mu iya kammala waɗannan sunaye ɗin insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.